Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya, kai ne ɗan magajiya. Gashi nan ɗan magajiya da jama'arsa. Ɗan magajiya, gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba Ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mutu Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi.
A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso.
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu magani ɗo'on Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba. Muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
To gashi can, ga tabbataccen yana nan.
Kin gan shi nan.
Hajiya, ina yini?
Ina wuninka ba za ta amfane ni da komai ba. Tunda na gaya maka ka fita a sabgar yarinya ta, ka ƙi ka fita a sabgar ta. To bari in gaya maka, duk abin da ya same ka kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Tunda na gargaɗe ka da ka fita a sabgar yarinya ta, ka ƙi ka fita ko?
Anti Baraka, sai da na gaya miki na ce da kin sani ki zaman ki a gida, dan kin matsa kin ce dole sai an zo ni. Ni zaki bari ni da ɗan zamani ne da shi, ni zan mu dukan tsaya a nan gurin wallahi. Ki kwantar da hankalinki, tunda kin gaya min kesa ai ya ƙare, ni da shi ne, ni da ɗan zamani irin sa. Abin da za a yi, ki tafi gida kawai.
Umma, shi yasa aka ce muka ce kar ki zo, kar ki zo, ki bar mu da wannan dan zaman kashe wando a wurin ma fa. Kin ga shi yaron shago ne fa, ba kowa ba ne. Ko ma me ta gani a wurin shi?
To kuma ke yanzu kiyaye irin wannan komai ai na Allah ne. Idan ba ku gyara ba, ba za ku bata ba, 'yar uwata.
Me za mu gyara? Auren kan dan zaman kashe wando? Dan da ya gagari kowa cikin anguwa, ya fitini kowa a ƙauye.
To ai ba haka, sai ku taya ni da addu'a. Ina buƙatar addu'a, ina buƙatar addu'ar al'umma annaba, a taya ni da addu'a. Ai mun addu'a.
Mu za mu ma addu'a.
Ina buƙatar addu'ar al'ummar annaba, a taya ni da addu'a.
Ai mu in dai ka rabu da ya mu, ka je can kai ta boɗarewa ka, mu bai dame mu ba.
Hajiya, ni abin da nake nuna muku a nan shine dan yanzu ba kai mar dole, saboda irin wannan ne aka yi wa yara dole suke shiga duniya a rasa yadda za a yi da yara, tun daga wanda ta zaɓa tana so a bani ita.
Dan ni a tsarin lissafin auren da ƴaƴana da zan yi, mijinsu dai baka daga cikin layinsu.
To me yasa?
Bari in gaya maka.
Me yasa?
Saboda ka buwayi kowa a cikin unguwa, kowa maganar ka take yake yi a cikin unguwa nan, ka hana kowa sakewa.
Anti Baraka, kan ma ki tsaya kina saurara wannan yini miki sha. Ki tafi gida kawai, zan yi maganin sa ni da shi wallahi.
Har kaina ya fara juya, wannan wani irin masifa ce da tashin hankali.
Dubi na Allah, dan zaman kashe wando. Kuma zo mu je.
Haba dan uwana, irin wannan yanzu a rayuwar duniya bai kamata a ce tsakaninmu muna irin wannan ba. Dalilin shine kai da zaka gyara kuma a ce kai zaka bata.
To kai yanzu waye zai saurare kai shi baka? A haka?
Yanzu ka duba ga anan gurin, yanzu in kuka bani ƴar uwa ku, kai ma zan iya kawo ka nan gurin ka riƙa sana'a.
To ai duk mai hankali ba zai so ya faɗa irin ka ba. Ka zo ka bi ka damu mutanen unguwa. Yau kai ne faɗa da mata aure, gobe a kana faɗa ɗan ƙaramin yaro ma.
To ba sai To ba sai ku yi min addu'a Allah ya shirye ni ba.
Rayuwa ce wannan. Kaga, abin da nake so da kai shine cewa ina so fitar da kai wasu abubuwa. Tun lokacin da aka ce maka kana zuwa gurin yarinyar nan, abin da ya sa na aile ka, ka san dalilin sa na aile ka? Ba na son ga ina faɗa a unguwa. Ni ma sai a ɗauka irin kai. Ni fa yawon duniya ne.
Kai dalla malam, kai dalla malam, gafara. An maka din.
Kake nuna da hannu?
Kai waye kai?
Ka san waye ni?
Ni me ka isa kai mun? Ana ma lallaba ka?
To na rantse da Allah zan sassara ka. Allah, Allah sai na sassara ka in baka yi wasa.
Sai ka ce kashi.
Ni kake kalla kake ga wannan?
Sai ka kashi ne ni?
Sa'an ka ne ni?
Kashi ne ni?
Ni kake duka?
An nuna ka ɗin, kai ɗin me, waye kai?
Ka san waye ni?
Kai waye kai?
To na rantse da Allah ina ga daga wajen bulan nan sai na hana ka yawo. Karkaran ka wajen bulan sai na sa ma kafi wallahi unguwan nan wallahi.
Aba.
Ni kake ga wannan magana?
Ni kuma sai na sa sanitation a kanka.
Ni za ka sa wasan?
Eh. Sai ƙarfe 10 za ka fito. Kuma ba abin da ka isa kai ka fito in sa a kama ka.
Ka san ina ne rayuwa?
A ina kai rayuwa?
Ka san Ujuuta? A ƙarƙashin gada na fa yawo, na yi kwanan ƙarƙashin gada.
To ka ni kuma da na je nake kwana a Marin Beach ƙarƙashin gada fa wajen su Alayhi Muhammadu a kake. Ko baka sani ba?
Wai
Ojota suwa ka sani a Ojota? Me kai a Ojota din? Mu da muke kwana a Alaba Rago a cikin kura baro haka muke kwanciya mu dunkule. A baro na sha kwana a Alaba Rago.
Gaskiya rashin sani.
A Maimujiya na yi rayuwa.
Rashin sani.
A Daka Tsalle na yi rayuwa. A Tafa na yi rayuwa. Mu muke tara mutane a Tafa da daddare. In ka ji an ce an yi wani abu a Tafa, mu muke yi.
Gaskiya ne, mun gama ba unguwa gadi, dole ka zo ka faɗi wannan saboda unguwa ta yi sauƙi. Mun gama gadinta. Mu duk wani mara kunya da yake shigowa ya zo ya rashin kunya unguwa mun yi maganin.
Duk wata rigima da kaji ana yi a cikin garin nan ai mu muke yin ta. Mu muke yi. Suwaye? Ko mu je mu tara hanya suwaye suke? Ko a je wafa rana tsaka a karɓi kuɗi da sani na, tunda labari zai zo mana. Kuma yanzu Allah ya ka sauƙin abun, Allah ya kiyaye gaba.
Eh, gaskiya na yi sanyi ni ma wallahi. Har kake kalla ta kake gaya mun.
An kalle ka an gaya ma.
Na rantsi da Allah. Na rantsi da Allah sai na huhu ka da dan buda.
Ƙarya kake.
Sai na bubbuga ma dan buda.
Wai me? Kai barin gaya ma, mu muka yi daba. Tun daba tana daba muka yi daba. Mu yanki mutum kuma mu sha jininsa. Sai mun yanki mutum kuma mu je gida mu samu gyatumarsa ita ma mu tsarge ta. Barin gaya ma, in muka shigo unguwa muka gaba kowa, ko akuya ko rago ko kare mu yanka.
Ina neman alfarma. Dan Allah dan annabi in ka isa ƙarfe 12 na dare idan same ka.
Dan Allah dan annabi ni kuma ni ma ina neman alfarma. In ka haifi kai ɗa ne, ka ban awa ɗaya ka jira ni a nan, ka ga me zan ma.
Ni kake wa, ni kake wa.
Amma iyayenka.
Ni kake wa. Ni kake wa ko.
Amma
Nan gurin sana'a ka ni ba zan tsaya rigima da kai.
Sha sha sha.
Amma Allah ya kai mu dare.
Ka je da daddaren. Me ka isa kai mun? Kai ba abin da fa ba mu gani ba. Ba abin da ban ji ba kuma ba abin da ban gani ba. Me za a yi mun? Ba abin da za a yi mun. Kai kuma kana kallo ana ci min mutunci, baka iya ka yi magana ka ce komai ba. Wani haƙuri kuna ƙaunata ne? Ba ku ke kai munafurci na ba. Da zaka ce tun da aka fara abin kayi magana. Tashi daga nan. Tashi ko in haddasa gobara a nan. Tashi je ka. Ke mara mutunci, tunda ba ku gaji arziki ba, ban taɓa ganin marasa zuciya a rayuwata ta duniya ba irin ku. Ai an yi ku tashi daga gidan nan kun ƙi ku tashi, sai ka ce gidanku saboda rashin zuciya. Shi yasa ba zan taɓa barin ku ku zauna lafiya ba, tunda mu ma ba ku bar mu mun zauna lafiya ba. Rashin zuciya.
Kai in ban da tsabagen rashin mutunci irin naka, ni fa mata aure ce na fito fa ka tare ni kace mun rashin mutunci a titi.
Matar aure, wannan shine sanin darajar auren. Duk ana ganin idonki, ana ganin fuskarki, ana ganin kafafuwanki. Kun san darajar auren. In kuma haka ne mijin naki shi ya zo ya tallafa miki mana. Ai aikin nan aikin mazajen ku ne, su ɗauko mana su je su yi miki. Kina yawo a rana fatatal fatatal fatatal, ba kwanciyar hankali, ba nutsuwa, ba cima mai kyau.
Na rantse da Allah mai gidana ba shi da dama, zai maka rashin mutunci. Zai maka rashin mutunci, ka iya bakinka.
To ai ni abin da na fi so kenan ai min rashin mutunci. Ai ni daɗi da lallaɓa baya mun, sai dai in tututututututu a rufe ni da duka, haka nake so. Ba a lallaɓa ni ai.
Za ka tarar da duka.
Wani abun nan kin roƙo abu.
Ni na tsaya ma na biya ka, ba ni da lokacin ka, zan tafi gidan mutuwa ne, zan kai miya an yi wainar sadaka.
To ca ne ki ban labari irin matsalar ku kenan, gashi kina magana, kina mata aure, kina magana da gaddi.
Irin wannan irin ku ne dama idan kuka taho hanya dare muku a hanya kuke tsayawa a bakin titi kawai kun ga wani wai lif wa dan muku lif sai ku shige mun ku shige gidan gaba ku ajiye auren a gefe ɗaya ki ta zance da mijin da ba naki ba. Ko in kun hau Keke NAPEP za ku je unguwa ku ta hira da mai Keke NAPEP, in ma baya ji haka kike baka ji ba ba sai kun daddabe shi duk kun zubar da mutuncin aure. Ku sai da Allah ki ba mutane waje banda da lokacin ka.
Shirya mana ɗan magajiya.
Duk kun bi kun zubar da mutuncin aure. Kaɗan ne suke kiyaye darajar mijinsu. Ba zan yi wa wasu matan adalci, ba zan ce duka mata ba. So tari matan auren yanzu abin da suke, wallahi 'yan matan ma ba sa yi. Sai a ɗan ɗauko wani mayafi haka haka fi sai a yafa nan ɓarin. To nan me yasa ba za a rufe nan ba? An yafa nan, to nan me ya ci nan sai a yafe nan. Ko kuma an taho wai za a unguwa mata aure, mayafin kawai in ta yi haka fa kawai ta gyara, amma sai an yi wani haka, an yi haka. Ko kawai in ta ga mutane, sanni ina wunin ku, wa ya ce ki gaishe da wani? Tun mun zube. Shi yasa iya rayuwa ma yanzu ta ishe mu, rayuwa ma
Ya Allah shirya
rayuwa ma ta ishe mu yanzu. Muna ɗanɗanawa a jikinmu sai mu ta zagin shugabanni. Mu ba ma kallon me muke yi. Duk abin da Allah ya ce shi muke yi, ba ra'ayinmu muke bi ba. Shi yasa iya yanzu ma abinci ma ya ishe mu. Ga yaran yanzu ci ba sa ƙoshi, ai ta ci, ai ta ci, kuma ka aiki yaro ya ƙi zuwa. Me yasa? Ba sa jin ɗumin bayan iyayensu. Mu da yake kaga irin na da ne, iyayenmu mun ji ɗumin bayan iyayenmu, an goya mu. Yaro shekara 2 ana shayar da shi, amma na yanzu sai a zo a fake likitoci su ta gaya muku ƙarya, ana ba 'ya'ya madara suna sha. Shi yasa 'ya'yan ai ba sa jin maganar iyayensu yanzu. Ka ce wa yaro kai kai sai ya ƙi, zo aike ka sai ya ƙi, ka bari sai ya ƙi. To 'ya'ya ne ba su ji ɗumin bayan iyayensu ba. An je an kai ɗan asibiti. Mu da a gida aka haife mu, amma yaran yanzu fitar da su ake yi a asibiti kan lokacin haihuwar, wai wani abu wai CAC, sai a je mace a zare mata ɗan. Yaushe ɗa zai ji tausayin iyayensa? An fito da shi ta ƙarfin tsiya, likita ya zaro shi ta ƙarfin tuwo. Yasa ga nan yaran sai haihuwarsu ake. Ga nan yan banza.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda za ki je ki dawo, ko ina za ki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za kai balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta.
Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma ɗan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan kasanmu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni nake waƙar Ema.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mama kike da?
Mai gida, ka dawo?
Tafiya take, kin dawo kenan.
Wallahi ina dawo.
Kwande.
Yau sai.
Yawa, an dawo lafiya?
Lafiya.
To ya ƙarin haƙuri.
Da godiya wallahi.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah. Amin.
Kowa na haka ne. Shi da ya tafi bai gaggawa ba, mu kuma da muke a nan ba mai jinkiri ba. Sai dai fatan Allah ba mu jinkiri mai amfani. Ka ba mu ikon cika da imani, mutai da imani. Allah ka sada mu da manzon Allah tunda muna ƙaunarsa. To kaga mutuwar mu ta zo, Allah sada mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Yawwa.
Amma mai gida fa ba lafiya ba.
To.
Na taho zan tafi, dan Magajiya ya tare ni a hanya. Ya zagen, ya zage ka, rashin mutunci iri-iri, da fa duka na ma zai yi. Allah ya sa dai aka babba shi haƙuri.
Ya dake ki. Da ko sama yake cizo saboda hauka zan maganin haukansa. In bai san daraja aure ba, mu mun san daraja aure. Ka daki mata aure, karin banza ma na je na tare wani faɗa na jarumtaka, ballantana kuma an taɓa min matata. To amma yanzu ma ban makara ba. Ba ma zan zauna wanga ta zama ba an saci dan barawo. Ba zama an daura karya aure.
Gaskiya.
Zan je gurin inda yake aiki a nan gidan bulo din. Zan same shi. In ya bi ni a hankali a zauna lafiya. In bai bi ni a hankali ba to zan masa raga-raga. Zan masa kaca-kaca. Ya kwammace tirela da kayan siminti ta Dangote ta taka shi. Abin akan abin da zan masa.
Ai kar ka saurara mishi mai gida. Rashin mutunci fa iri-iri.
Haba.
Haba, in ba kai ba haka ai ga kaman ma ba so na ba kake.
Mu a ayo kuma ina da kamaki.
Babu.
Aban da kamaki shekara 35 baki taba yaji ba. Ga da ƙwaya ɗaya da Allah ban da ɗaya tankan da dubu ba ma tankan da goma.
Allah dai masa albarka.
A ni ma na sa ma albarka.
Gaskiya.
To bara in je.
To he ka dawo mai gida. Ka dawo, Allah kiyaye.
Ba zai yiwu ba. A da ke na hana ni kuka? Na ce a da ke na hana ni kuka? Yaron ka nake nema, ina.
Wane ne yaro na?
Ban gane ba wane.
Yara na da yawa. Wa kenan?
Dan Magajiya.
Lafiya?
Ina fa lafiya ba lafiya, kare ya sha taba. Ya tare matata ta tafi gidan Alhaji Jafaru, ma Jafaru da aka yi rasuwa.
Matarka?
Matata da ya taba matata ƙara ni ya taba ni ko ya ci mutunci na. Aure fa ya keta. Ya gaggaya mata maganganu marasa daɗi. Ya keta mutuncinta, ya keta mutuncin auren ma da muke tsakanina da ita.
Ice ko bai dake ta ba?
Bai dake ta ba, miyan ma da za ta kai ta wannan waina kama ana ta kokawa wai sai ya zubar da miyar. Dan rahin mutunci, dan rahin albarka. Yaro kamar an haife shi akan fulan caca.
Subhanallah.
Me da halin dan Magajiya?
Subhanallah.
Kuma danginta ba wanda bai zaga ba, ya zagi Barau, ya zagi Mati, ya zagi na La'ilo, ya zagi Ilimi Jakai, ya ce Hudu mai kananzir ma ya cika zaka sansa. Hudu mai kananzir. Ni ma mijin nata ya zagi dan Kakalo, ya zo ya zagi dan Tabawa, ya zagi yan biyu.
Inna lillahi. Kana ji ko kai haƙuri. Kai haƙuri, yi haƙuri. Kai haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Kana ji ko? Abin da zan gaya maka. Ka ga dan Magajiya? Wallahi ni ka ga gidan bulan nan nawa ne.
Naji.
Nawa ne.
Na haka.
Ka ga yaran nan duk gaba ɗayan su. Ba wanda bai zama wani abu ba akan aikin nan. Amma wallahi dan Magajiya baya gudun man magana, baya gudun ya abin da yake so shine shaye-shaye, shine kawo 'yan mata, duk abin da ake a wajen nan wallahi dan Magajiya shi ya zame mana kwarkwatarka.
To ka kore shi mana.
Ai abin da nake dubawa.
Na'am.
Alakar mahaifinsa da shi ne ya kawo shi domin ya bar shaye-shaye, ya bar yawa-yawan banza, a nuna masa sana'a. Amma tun da izo wallahi ya saka ni cikin bala'i.
To ina kana ina?
Gani.
Abu biyu in aka ce ka cika san su ko uku an raina ma hankali. Duk mutumin da ya ce ka cika san kuɗi ya raina ma hankali, dole a so kuɗi. Wanda ya ce ka cika san mata, dole ka so matarka. Duk wanda ya ce ka cika san ɗan baka so ɗanka ba wa za ka so? To ɗa ma ana korarsa in ya dame ka, mata ma ana rubuta takardar saki a sake ta ta dame ka. Ballantana kawai ka zo na zo. Kai ka roƙi alaƙa ta mahaifinsa, shi kuma yana gana ma azaba.
To ai abin da nake dubawa yau kokawa ake wai a samarwa irin waɗannan aikin da za su daina irin wannan halin. Shi ne dalilin da yasa ni ban kore shi ba.
To abin da nake so nuna maka, wallahi na gaya maka, ido na idan dan magajiya, to sai da Allah ya yi wa dan Dauda kabari. To azaba ce ya gama da ita.
Yanzu kana ji abin da zan ce maka, kai haƙuri. Akwai mahaifinsa, to amma shi ma gaskiya baya jin maganar su.
Ya mai da uban 44. Namijin 44 ya mai.
Baya jin maganarsa. To amma kana ji ko? Ka yi haƙuri. Kuma duk matakin da za ka ɗauka ba zan hana ka ka ɗauka ba. Domin ni ma ya nemi ya gagare ni.
To shikenan.
Na kai ƙara, na kai ƙara, na kai ƙara. Har ina tunanin cewa sai an samu an lakaɗa min shi a gidan bulan nan tukuna.
To ka gane ko? Duk mutumin da yake uwarsa na da kirki bai shirya da ubansa ba. Zai da lalata da ta masa. Ni na san ta inda zan bi da shi. Wa man jarabahu wahalahu wa man haqulahu hutahu.
Haka ne, wa man ja musibatun wa fitna ala nafsu.
Shikenan wannan.
Shikenan, ka je ka ɗauki mataki.
Zan ɗauka, zan ɗauka.
Ka je ka ɗauki mataki.
Alright.
Yaro ya zame mana jaraba, ya zame mana bala'i. In Allah da yaron nan ni sai na sa ma an ci moransa tukuna wallahi. Ba zan rabu da shi haka kawai ba. Wannan bala'i har ina.
My love.
Na'am baby na.
Wallahi kin san ni abu ɗaya ne yake damuna a rayuwa kullum, wajen irin yadda ake damun mu ni a kanki. Wallahi a shirye nake da duk abin da za a yi mun, ba zai dame ni ba. Ko ruwa ko iska ko zafi, ba abin da zai sa in karaya da gwiwa da ƙaunarki.
Wow.
Duk da dai ina shan gwagwarmaya ta tsangwama a gurin ƴan uwanki, amma duk baya damuna. Na san akwai so, akwai kuma ƙauna. Kuma duk soyayyar da ba irin wannan, wallahi ba inda take zuwa. A ce kana zuwa gun mace kuna soyayya salin alin, ba a samun yan ziga yan manaƙisa, to kai ma ai ka kiyayi wannan soyayya. Amma a ce an buga duk soyayya da zaki ga aure yayi quality, to an yi rigima.
Shine gaskiya. Ni ma yanzu tun abin yana damuna, yanzu hankali na daina tashi.
Gaskiya ne.
Tun da naga kana so na, ni ma kuma ina son ka. To menene?
Yanzu dai kin tsike, ba kya jin maganar iyayenki.
Ni yanzu kawai maganar ka kawai nake ji, bana jin maganar kowa. So menene? Dan an yi surutu.
Wallahi.
Kan me?
Wallahi. Ni fa kin ga ni su
Wani hankalinka kan kan wani ka wani daga hankalin.
Ni surutun mutane ma baya damuna. Ko me za a gaya mun baya damuna.
Ni ma haka. Abinda ba nuna zai a jikinka ba.
Yau yar gari na ce za ki ci shawarma?
Menene haka?
Biki san wani abu da ake yi da fulawa ba, sai a sa mai nama a lulluɓe shi yayi tudu?
Oh, gurasa kenan.
A'a, shawarma. Pimpicut fa.
To, ni sai yau ma na ji wannan.
Wai ke bakin da kike zuwa da kullun kina gida?
Kai dai bari.
Ki zama kifin rijiya, sai dai ƙawayenki sai ta baki labari, ai kin cutu.
Daga nan sai makaranta, ba inda ake bari na je.
To amma haba, to ai ina ai karatu da lokacinsa. Shi ma kuma aje a gagari yana da lokaci. Sai ƙawayenki su zo su rinka yi miki gori, su rinka cewa kin zama kifin rijiya ba kya fita.
Haka ne dai, to ai su ba sa ganewa.
A sai da fita.
Su ba sa ganewa. Kai baka ga nan store in ma da kace za mu je ran nan ba, ka je ka mun siyayya, hana ni fa aka yi. Cewa aka yi ba za ni ba.
To mace ba yawo, ina mace? Ai ba mace. Kullum kina gida. Me yasa zaki ga irin tsofaffi irin na da iyayenmu suna girma sai ciwon kafa, ba sa yawo.
Gaskiya.
Ai in dai kina motsi ana dan fita yawo shine ko girma ya kama ki ba za ki ciwon kafa ba.
To ma gashi wani zubin ma ina zaune a cikin gidan sai kaga kafa na sun soma kumbura.
Yanzu abin da za mu yi da kyau shi za mu je swimming pool.
Kawai ka sa mana rana.
Allah.
Shirye nake.
Kin san me swimming pool?
Menene?
Swimming pool akwai a ni'ima.
Zulaihat, me zan gani?
Hajiya, ina yini?
Ni ba ina wurin ka ne ba, ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba zuwa wurin yata. Duk matan garin nan ba za ka je ka nemi yarinya ba sai yata da aka sa wa ranar aure. Shi za ka ringa zuwa kana hure mata kunne, kana yi mata huɗuban shaidan, tana gagare maganan iyayenta.
Hajiya, ina da magana. Ina da magana, ki yi haƙuri. Sorry to say, kina ji Hajiya, akwai wani abu da nake so ki fahimta a rayuwar duniya. Sa rana ba aure ba ne. Kuma matan mutum kabarinsa.
Na gani.
Kuma komai dalili take, ni kaina Allah ne ya hukunta ya rubuta zan zo nan. In Allah bai yi ba ba zan zo ba. Kuma ɗa na kowa ne, biki san me Allah ya ajiye a wannan lamari ba. Sorry to say.
Da Allah malam ka saurara, a'a. Me haka zaka wani cika ni da surutu da daɗin baki?
Please take.
Hey, Duk abin da nake gaya miki Zulaiha ta bayan kunnen ki yake wucewa.
Please take it easy.
Malama dala wuce cikin gida.
Please.
Wuce, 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 wuce.
My love.
Kan na ƙara ganin ka a ƙofar
Hajiya, my love, my dear, my husband. Hajiya, my love, my dear, my husband.
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya.
Salamu alaikum. Hajiya, my love.
Au dawo mana kai.
Hajiya, my love. Inna lillahi. Hajiya.
Ɗan magajiya.
Na shiga uku.
Hajiya, tsaya don girman Allah, don girman iyayenki, idan Allah Hajiya, don girman iyayenki ina da magana. Kina ji na?
Eh, ina jin.
Zan mutu.
Me ya shigo da kai har cikin gida bayan mun gama magana da kai ka bi mu har cikin gida?
To yau Hajiya ba laifin gulab ba ne, batir ne. Kin san so da ƙauna ba abin da baya sa. Hajiya, zan mutu. Mutuwa zan Hajiya in ba ban yarinyar nan ba.
To ka mutu mana. Tunda ni na riga ne wa 'yata miji, ka mutu mana. Ka duk matan duniyar nan ba za ka je ka nemi wata ba sai ita.
Hajiya.
Ni fa in ina ganin ka anan zan fasa maka kai, ka bace ka kama hanya kai tafiyar ka. Ka wuce ka kama hanya, na gaya maka duk abin da ya same ka akan Zulaihat ko kai ka siya da kuɗin ka, ta wurin kanka ne ya ja maka. Duk matan duniyar nan ka je ka nema mana, sai dai ka maka wa yarinya ta.
Cinikin bulo ne, cinikin bulan da ne yau ne gashi kwa sai wani abu.
Allah ya kiyaye, ka bace mana daga nan kan na ƙara ganin ka kuma.
Sabon kuɗi.
Zai zo ya same ka wannan.
Sabon kuɗi. Wasu suna nema ke kuma kina kin karɓa. Someone asking moders. Hajiya, someone asking moders.